To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Kamar yadda muka yi muku alkawari, akwai wasu bayanai na bidiyo da wannan matashi mai suna Muhammad Sani ya saki. Zargi ne babba akan wasu jami'ai, akwai ɗan sanda guda ɗaya da kuma special constabulary guda biyu da suke aiki a police station ɗin Sheka da ke nan jihar Kano. Wannan bayani da ya yi, to bayani ne babban zargi ne, musamman akan a ce jami'in tsaro ma'aikaci ana masa irin wannan zargi, a ce abubuwa dai ga sanan dai marasa daɗi. Bayan ya saki wannan bidiyo, mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni mun nemo shi, wanda mun kira shi tun jiya ya ce zai zo, bai dai samu ya zo ba, dai muka roƙe shi ya kamata ya zo, domin zargi irin wannan abu ne da yake buƙatar bincike don ganin cewa ko an yi kowane ɓangare adalci. A yau da safiyar yau al'ummar unguwar nasu sun zo ganin irin aikin da ake, musamman wani babban kamu da aka yi na wani matashi mai suna Ɓarga, wanda bayan an kama shi al'ummar unguwa suka zo suka yi godiya ga mai girma kwamishinan 'yan sanda, sannan kuma suka yaba da yadda ake wannan aiki. Kamar yadda muka ɗauka muku alkawari, dama za mu nemo shi kuma 'yan sandan mu nemo su duka su ukun ya gan su duka an nemo su, da shi wannan ɗan sanda guda ɗaya da 'yan special constabulary guda biyu, yanzu haka suna hannu. Tun jiyan da ya faɗa aka ce zo suna hannu, saboda ana zargi a kanka dole ka zo ka wanke kanka. To ya zo gashi su ma sun zo, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya saurare su. Daga ɗan bayanan da suka fara yi, musamman shi ɗan sanda a cikin su ya ce abin da ya jawo bayanai shine akwai sun gan shi sai suka ga alamun yana ɗauke da kayan laifi, wato kayan ƙwaya kenan. To wannan ce duk ya jawo wayannan abubuwa ɗin, wanda kuma dai tun da suka yi wannan bayani an ɗauke su gaba ɗaya an miƙa su hannun 'yan sanda da suke bincike F squad, wanda kuma duk an shiga binciken. Daga bayanan da ya yi, daga bayanan da suka yi, akwai alamun cewa akwai shaidu na gani da ido, kamar yadda su 'yan sanda suka faɗa abin ya faru a gabansu, kamar shi kuma wasu bayanai da ya bayar su ma da shaidu gani da ido. To abu ne da yake buƙatar a gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike. To yanzu haka 'yan sanda guda ɗaya da 'yan constabulary, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni suna Bompai yanzu a hannu, kuma an fara gudanar da bincike. To na san dai tunda muka yi masa magana ya samu ya zo, da yadda ya zo har ofis ɗin mai girma kwamishinan 'yan sanda har a gana da al'ummar unguwa yana wurin, na san zai ɗan ce wani abu, musamman ya aka karɓe shi matsayin ku na al'umma da kuke kallon abubuwan da ya faɗa da kuma mu muke muku bayani, ya ga alamu, musamman da muka ɗauki alƙawarin yin adalci, yin abin da ya kamata da kuma tsaftace aikin tsaro na ɗan sanda a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Malam Muhammadu Sani, na kira ka a waya bayan ka yi wannan rubutu, wanda kuma bayan na kira ka a waya muka sa ma rana jiya muka ji shiru har dare. Yau dai ka ɗau alƙawari ƙarfe 12 za ka zo, wanda 12 ta zo da sabar faɗa maka kira sai ka ce ai ka shigo kana bakin gate, kuma alhamdulillah ka zo ka ga 'yan unguwa, sannan ka gaisa da mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ɗauki hotuna da kai. Me za ka ce game da yadda kaga an ɗauko binciken wannan maganganu manya-manya da kai, zarge-zarge manya-manya? Me za ka ce yadda aka ɗauko wannan gari da karɓar ka da aka yi da komai da komai?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga al'umma da suka nuna baƙin cikinsu da takaicinsu akan abin da na faɗa akan hukuma, kuma suka nuna kwamishinan 'yan sanda mai ƙoƙari ne, da shi da PRO Bakori mai ƙoƙari ne. Ya karɓe ni hannu biyu biyu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko ɗan sandan da yake aiki a Bompai ina ga bai kai ne yau samun security ba, dan da ɗan sanda ne sallah guda biyu hagu da dama, hagu da dama. Kuma
Abokan ne.
Wallahi wallahi yadda ka san me nan, ai gaskiya ce wallahi, hagu da dama.
Ya kaga yadda aka fara gudanar da manyan
Yadda aka fara gudanar da bincike, manya-manyan laifin da na zarga na gaya wa duniya, ya tabbatar da cewar sai an binciko wannan laifukan. Kuma ko ni ne ina ba hukumar 'yan sanda haɗin kai cewar in an ta same da laifi ta hukunta ni. Kuma ina godiya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kuma duk wanda ya ga gaskiya a duk lokacin da yake kwamishinan 'yan sanda jihar Kano ya ce ya fito ya faɗa wa duniya, in ma ba zai iya zuwa ya same shi ba, in yana tunanin akwai wani abu ya gaya wa duniya kamar yadda na gaya mata, wallahi zai ɗau mataki fiye da yadda ya ɗau matakin da ya ɗauka a kai.
Ya kaga yadda aka fara gudanar da bincike?
To suna ma kulle ba kai kana cewa wani suna kulle.
Alhamdulillah. Kamar yadda kuka ji yayi bayani fa,
Ba wanda ba a cire wani nufin a gaba na ba.
yanzu haka suna hannun 'yan sanda, kuma zargi ne babba wanda za a gudanar da bincike kuma a ɗauki matakin da ya kamata. Saboda haka muna kira ga al'umma a ci gaba da ba mu haɗin kai. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, Kar a yi shiru, a ƙoƙari a zo ofis mu kai tsaye a sanar in an ga matsaloli irin wannan kamar yadda ya zarga. To gudun kar ka je kai zargin da kai kuma baka da hujjar da ta kamata a samu matsala. Shawara, ka zo ofis ɗin nan na kwamishinan 'yan sanda ka ce za ka gan shi, duk za mu karɓi shawarwari kuma a abin da ya kamata. So amma duk abin da mutum zai faɗa ya kula da abubuwan da zai faɗa, wanda kamar shi ma da ya faɗa abubuwa da yawa, to abu da yanzu an fara bincika kuma za a ɗauki mataki da ya kamata. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, kuma insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da zage dantse da ƙoƙari na ganin cewa an yi aiki tsakani da Allah da gaskiya da riƙon amana da tabbatar da tsaro. Duk wani wanda ya ce yana kuma jami'in tsaro ko yana karawa da jami'an tsaro, yana cutar mutane, yin abubuwan da ba daidai ba, to ba ko shakka babu doka ba za ta bar shi ba. Wannan operation Kukan Kura to fa ta kan kowa ne. Eh, kawai maganin masu laifi masu daina, jami'in ba ya da ya daina, kai kanka kana kawo rahoto a tsaftace rahoton. Su muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, kuma kar ku ɗauka shi kamar yadda ku ji an ce, tunda an ce bincike, kun ga waɗannan da yake akwai zarge da ya faɗa an suna hannun 'yan sanda ana bincike. Shi ma kamar yadda ya faɗa, ba wai za mu riƙe shi a nan ba ne, ai rahoto ya kawo na abin da yake faruwa, ya taimake mu a aiki. To shi ma ya ce da Allah a bincika, kamar yadda na gaya masa akwai zargin da suka yi, haka ne?
Haka ne, na ce.
Shi ma fa binciken namu in ya kai a ƙara nemo shi ɗin domin a ci gaba da inda aka tsaya, ya ba mu, ya ce zai ba da gudunmawar da ya kamata. To al'umma kowa ya ba da gudunmawa, mu yi ƙoƙari a tsaftace jihar Kano, a tsaftace al'umma, a samu ingantaccen tsaro a jihar Kano, abubuwa su ƙara buɗewa ta hanyar alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.